Al'allama Muhammadu Al-Amin Ash-Shankiti, Allah ya masa rahama, cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan, a cikin tafsirin Qul Huwallahu Ahad, da Al-Imam Al-Qurtubi cikin tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, da waɗansu kamar Imam Al-Baghawi, Al-Imam Ibn Kathir, sun ɗaɗɗauko waɗansu wurare da suka nuna yadda Allah a cikin Alƙur'ani ya yi amfani da uslubi na hiwar, uslubi na nuna wa mutum argument ta hanyar logical reasoning da mutum zai gane cewa Allah bai kamata a ce yana da ɗa ba. Shi Alshankiti sai ya tattara su gaba ɗaya a wuri guda, sai kuma sun babbaɗi waɗansu. Shi Alshankiti ya ce a cikin Alƙur'ani wurare huɗu Allah ya nuna ta hanyar kai da kanka in kai lissafi logically za ka gane cewa bai kamata ma a ce Allah yana da ɗa ba. Ba kawai ma sai Allah ya ce maka bani da ɗa, mattakhadha Allahu min walad wa ma kana ma'ahu min ilah. A'a, ba sai Allah ya ga maka mattakhadha sahibatan wala walada. A'a, ba sai Allah ya ga maka ba. Kai da kanka in ka ji ta hanyar kwakwalwarka ya kamata ka gane. Yace uslubi na farko shine Allah ya nuna mana logically cewa bai dace ka ce Allah yana da ɗa ba tunda baka ce Allah yana da mata ba. Kuma a hankali an san duk wanda in aka ga ɗa to mace ce ta haife shi, don ba a taɓa ganin ɗan da namiji ya haifa ba. Ko kun taɓa ji a tatsuniyar gizo cewa gizo ya haihu ya bar ƙoƙi? Ai in dai za a haihuwa za ta haihu ƙoƙi. To duk waɗanda suka ce Allah ya haihu ba su taɓa ce fa Allah yana da mata ba. Haka ta yaya za a yi a ce kuma Allah Maɗaukakin sarki bai da mata kuma ya haihu? Wannan shi ne abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul An'am. Wa ja'alu lillahi shuraka aljin wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Badi'u samawati wal ard anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay wa huwa bikulli shay'in alim. Allah ce ta yaya anna yakunu lahu walad, ta yaya za a ce na da ɗa, wa lam takul lahu sahiba, alhali bai da mata. Kaga logically kai kanka ka ce kana da ɗa, amma ka san da mace ne ka samu ɗan. Haka shi Ubangiji ta yaya za ka yi ka ce na da ɗa alhali bai da mata? Hanya ta biyu ta logical reasoning da Allah ya nuna cewa Allah bai da ɗa shine da Allah ya nuna maka Alƙur'ani cewa Allah ya wadatu, baya bukatan komi. Duk wanda yake son ɗa buƙata ce ta sa yake son ɗan. Ko dai kana da buƙatar wanda zai taimake ka idan ka tsufa. Inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fahab li min ladunka waliya. Ya Allah, na tsufa, kashi ya ruguje, ya Allah ina jin tsoro bayan na tafi ba wanda zai gaje ni, Allah ka ban ɗa. Shine addu'ar Annabi Zakariya. Allah yana da irin wannan matsalar? Ko kuma a'a, kana buƙatar ɗa saboda ya rinka kwantar maka da hankali, saboda kai ɗan adam ne, in ka ga ɗa kana jin daɗi, to Allah hankalinsa yana tashi ne? Ko kuma ka samu wanda zai rinka taya ka hira, Allah yana buƙatar wanda zai taya shi hira. Ko kuma kai baka zama mai kuɗi ba, ala ɗanka zai yi kuɗi, in yayi kuɗi kuma za ka more, Allah yana bukatan kuɗi? Ko kuma nan da kake kwance baka da lafiya, a samu wanda zai riƙa ɗagawa ya kwantar, a ce ɗansa ne yake masa jinya, wannan duk zai samu Allah? To me zai da ɗan? Shi yasa Allah ce wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana huwal ghani lahu ma fis samawati wa ma fil ard in indakum min sultanin bihadha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Wannan a cikin suratu Yunus kenan. Allah ya ce suka ce Allah yana da ɗa, sai Allah ya ce ya tsarkaka, huwal ghani, ai shi wadatacce ne, wanda bai wadata ba ne yake bukatan ɗa, ni kuma na wadata, bai zan yi da ɗa?
Kaga logically a tunaninka ya kamata kafin ka ce Allah yana da ɗa, sai ka ce me yasa ya riki ɗan, saboda ku ko saboda shi? Idan saboda ku ne, ‘ya'yanku ai sun ishe ku, sai Allah ya muku abin da yake so ta hanyar ‘ya'yanku. In kuma saboda shi ne, shi sai ya ɗauka, to shi bai buƙata. Yanzu misali, in an ce Annabi Isa ɗan Allah ne, saboda amfaninmu ne ya riƙe shi ɗan Allah ko kuma saboda amfanin kansa? Idan ka ce saboda amfanin kansa, shi me yake buƙata balle masa amfani? Idan ka ce saboda amfaninmu, yanzu ba zai iya mana amfani ba sai ya yi ɗa. Duk fawon sannan kafin ya yi ɗan, wa yake mana amfani? Sannan bayan ya yi ɗan, yanzu ɗan ya tafi, wa yake mana amfani? Kaga bayi da buƙata. Kuna ganewa logically? Abu na uku shine Allah ya nuna mana usulubin Alkur'ani cewa idan za a yi ɗa, to ɗa fa dole ya zama jinsin ubansa ne. Idan kai ɗa ne ba bawa ba, ɗanka ma ya zama ɗa. Idan kai bawa, ɗanka ma ya zama mai bawa. Kuma ba yadda za a yi a ce wato wanda yake bawa kuma ya zo ya haifi ɗa. Ko zai yiwu haka? Bawa ya haifi ɗa? Ba zai yiwu ba. Ha kuma ɗa kuma a ce ya haifi bawa, ba zai yiwu ba. To Annabi Isa bawa ne ai, tunda ko a cikin Bible, kamar yadda za mu zo mu ji daga baya, akwai wurare da yawa da ya ce shi bawan Ubangiji ne. Kuma ko Kiristoci sun yarda da cewa Annabi Isa ya rinka yin bauta, ya rinka yin sujada wa Ubangiji. Don haka waɗannan abubuwan da yake, me sunansu? Bauta. Wa yake yi? Yana bauta ma kansa ne? Yana bauta wa uba. To ya za a yi bawa kuma ɗan Ubangiji? Ai abu ma bai yi ba a ce Ubangiji ɗansa kuma bawansa. Za ka haifi ɗanka kuma ya zama maka bawanka? To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa shi kuma a cikin Suratu Maryam. Shine ayoyin da ɗazu muka karanta: wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda. Allah ce ai kowa a cikin sama da ƙasa bawa ne. Shi kuma Allah menene? Ubangiji. To ta yaya za a yi a ce bawa ɗan Ubangiji? Ai ba zai yiwu ba. Sai dai zama Ubangiji ɗan Ubangiji. Haka kuma ba zai taɓa yiwuwa ba a ce Ubangiji ya zama Ubangiji nawa? Biyu kenan. Sannan wuri na uku logically shine Allah ya nuna cewa idan har za a samu ɗa, to dole ya zama ɗa ɗin daga irin species ɗin uban ne. Allah da yake sama ana ganinsa? Ba a ganinsa. Annabi Isa kuma fa ana ganinsa. Allah irin gangan jikinmu na mutum yake da shi? Annabi Isa kuma fa irin gangan jikin mutum yake da shi. Shi yasa Kiristoci suka ce ma an kama shi, an gice shi, aka kafa masa kusa, aka ɗaɗɗaure shi da ƙafa da hannu. Ashe yana da gangan jiki irin nawa? Irin na mutum. Za a iya zuwa a kamo wancan Allah a masa haka? Shi yasa Allah ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lam yalid, Allah bai haifa ba, wa lam yulad, kuma shi ba haifuwarsa aka yi ba, wa lam yakul lahu kufuwan, kuma ba wani mai kama da shi. Inda a ce ɗansa ne, to da yana kama da shi. Amma ta yaya za a yi gangan jiki da flesh da ƙashi da jini a jikinsa kuma a ce wannan daga gangan jikin Ubangiji ya fito? Ai ba zai yiwu ba. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Inda dan Allah ne, to da sai ya zama yana kama da Allah. To wani akwai wanda ya taba ganin Allah ne balle ce ga kamannin Allah? Amma yanzu yanda kaga Annabi Isa da wanda ake nunawa a cikin hoto, wanda ake ganin mutum a ce haka, yanzu zaka iya ce haka Allah yake? Wannan mai suman nan da ake nuna, zaka ce shi haka Allah yake? Amma kaga gangan jikin dan adam, ai ba wanda baya ganin irin wannan hoton gangan jikin. Haka gangan jikin, haka Ubangiji yake. To inda haifuwarsa aka yi, Da ya kamata Ubangiji sai haifi Ubangiji, sai a gan shi yana kama da Ubangiji, amma wannan yana kama da mutane ne. Kaga ba haihuwa ba kenan, halitta kenan. Inda haifuwa ce za ta iya yiwuwa haka, to da sai raƙumi ya haifi kare, ko alade ya haifi mutum, ko an taɓa yin haka? Ko doki ya haifi kiyashi, ana haka ne? Ina ce komi sai dai ya haifi irinsa. Ko ɗan adam don yana bala'in son kyanwa sai ya haifi kyanwa da kansa. In dai har ɗan adam ya haifu, to me ya haifa? Ɗan adam. In kyanwar gidansa ta haifu kuma me za ta haifa? Baka taɓa jin labarin an ce maka an samu canji wata rana, an samu karɓa-karɓa, kiyashi ko kuda yana naƙuda, kawai da haifu sai kaga jaki. Ya yiwu haka? To ta yaya Ubangiji kuma zai haifi wani iri daban? Ai ba zai yiwu ba. Kaga ba haihuwa ba ce kenan. In kaga wani yayi wani iri daban, to sunansa menene? Halitta, ƙerawa kenan. Dan adam shi ya haifi mota, me yayi wa mota? Ya ƙera ne. Kuna fahimta ko? Ko robot da ɗan adam zai yi, robot ɗin ɗan adam ne? Sai dai ya ƙera shi. Amma in dai haifuwa zai yi, to sai dai ya haifi ɗan adam, ba zai taɓa iya haifuwar robot ba. Kuna fahimta? To waɗannan su ne hanyoyi guda uku da Allah ya nuna ta hanyar logical reasoning cewa ba yadda za a yi a ce Allah yana da ɗa. Walam yakun lahu kufuwan ahad.